To a cikin salloli babu kamar sallar asuba da sallar la'asar, domin kamar yadda ya zo a hadisin Jarir ibn Abdullahi al-Bajali a cikin Sahihain, ya ce kunna julusan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance wataran muna zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa nazara ila al-qamari lailatal badr, sai ya kalli wato wata a dare na cikar wata, irin daren yau kenan, ran 14, daren 15, yanda wata yake cika cikakke, Badar kenan. Wannan shine Badar a wajen Larabawa. In ka ji sun sama mutum suna Badar, to farkon wata ne. In suka wato cikakken wata kenan. In suka sa masa Hilal, jinjirin wata kenan. Duk suna Larabawa suna sanya wannan suna. Na'am. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar la tudammuna fi ru'yatihi. Yace wallahi lallai da sannu za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wata ɗin nan, ba tare da kun samu wata cuta ba, wato babu wani abin da zai tare muku, babu wani turmutsutsu da zai hana ku gani. Yanzu wajen ganin wata zaka ce kauce ka bani gani, ba zancen kauce ka bani, kowa haka zai gani. Ba wai ana cewa Allah za a gan shi da kama irin ta wata ba, a'a, wannan tashbihin halin ganin ne, ba tashbihin zatin Allah ba. Allah za a ga zatinsa yadda za a ga zatinsa wajen ganin, kamar yadda ake in ana ganin wata ba a turmutsutsu, za a gan shi free falo. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana mu al'ummarsa bishara da cewa za mu samu wannan ni'ima. Yace fa in istata'tum an la tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu, thumma qara'a hadhihi al-aya. Yace dan haka idan za ku iya, kada a rinjaye ku akan ku yi sallah kafin hudowar rana da kuma kafin faduwarta, to ku aikata. Sannan ya karanta wannan ayar nan da muka karanta. Kun ga tafsiri kenan daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da ake nufi da qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, sallar asuba da sallar la'asar. Qabla tulu'i shamsi sallar asuba, qabla ghurubiha sallar la'asar. Kiyaye waɗannan salloli to su ne sanadiyar mutum ya samu ni'imar ganin Allah jalla wa'ala idan mutum ya kiyaye su. Babu sallar asuba saboda ita ce sallar da mala'iku suke halarta lokacinta. Sallar la'asar kuwa saboda muhimmancinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata sallah da idan mutum ya barta har lokacinta ya tafi, Allah zai bata ayyukansa baki ɗaya. Ita ce sallar la'asar. Ita ce sallar la'asar. Buraida bin al-Husayb wata ran suna yaƙi a Azerbaijan, rana ta kusan faɗuwa, ya ce a tashi ayi sallah. Yace domin ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai daga cikin sallah wanda duk ya batta Allah ya tafi da ayyukansa, ya bata ayyukansa. Saboda haka a rinka kula da ita, saboda yawanci tana zuwa lokacin an shagaltu, ko ana mitin an kasa tashi, ko ana kulle-kulle an kasa yankewa, ko ana kulle ciniki kasuwa ta turnike malam, yan cadi sun zo suna so su tafi, kana so ka riske su kafin su bar gari. Ka ga baka yi sallar la'asar ba, kana duba agogo kuma kana ganin ga yan cadi za su tafi, kar ka tafi sallah su tafi wani kantin. Ko ba haka ba? Eh, an shiga tarko ƙwarai. To in kai wasa ka bar sallar la'asar saboda yan cadi, to aikinka gabaki ɗaya zai tafi, ba ribar ce za ta tafi ba, aikinka gabaki ɗaya sai Allah ya ɓata shi. Saboda kada ai wasa da sallar la'asar. Na'am, ita ce salatul wusta a bisa hadisin Aisha radiyallahu anha, ita ce salatul wusta.